Good day to you everyone, and welcome to BSJ Online English class. And today, don't forget to subscribe for more of our videos. We'll be discussing wrong versus right English. Okay, za mu fahimci wasu kuskure da ake yi a Turanci, musamman akan abin da ya shafi grammar ko kuma tsari na yara. So number one, a Turanci kuskure ne mutum ya ce "off the fan", off the pan, okay? Kuskure ne. Dole sai dai ka ce "switch off the fan", switch off the fan, ko kuma ka ce "turn off the fan", ma'ana shi ne kashe fankar. Amma kada a yi amfani da off kai tsaye. Ko kuma mutum ya ce "on the fan", shi ma kuskure ne. Sai dai "switch on the fan" ko kuma "turn on the fan". Duk shi ne daidai. Sometimes the word off is used as a verb in an informal situation, especially in American English, which means to kill someone. Ana amfani da ita ne kawai da ma'anar verb, aikatau kenan. Ma'ana idan ta zo take nufin a kashe mutum, a kashe wani. Kuma a informal situation ake amfani da ita. Ma'ana ana magana da wani cikin rashin girmamawa. Example, he will off the man. He will off the man. Ma'ana zai kashe mutum. To a irin wannan situation ɗin ne kawai ake amfani da ita a matsayin verb. So amma ba amfani da ita misali a ce a kashe wani abu ko a kunna shi ba tare da kalmar switch ko kuma turn ba. So number two, kuskure ne a Turanci mutum ya ce "We are in the raining season." We are in the raining season da ing kenan. Daidan shi ne we are in the rainy season. We are in the rainy season. Ma'ana da Hausa muna cikin yanayi da ake yin ruwa sosai. Rainy season means a period of time when it rains a lot. Ma'ana yanayin da ake ruwa sosai kamar yanzu kenan August. So kalmar raining da ing is only used when you are talking about present continuous tense. For example, you can say it is raining now. Ana ruwa yanzu. To wannan shi ne. Then let's go to number three. It is wrong to say I will visit you next week Monday. Okay, kuskure ne ka ce zan ziyarce ka sati mai zuwa ranar Monday mai zuwa ɗin ke. Kuskure ne. The right one, the correct way of saying it is I will visit you next Monday. Ko kuma ka ce I will visit you next week. Okay, yawwa, to shine daidai ɗin. Amma idan ka ce next week Monday, shine ka yi wani abu mai kama da abin da ake kira da tautology kenan. Amma next Monday akwai week ɗin a cikin ma'ana. That is why and the word week is not needed here. So let's go to number four. Idan mutum yana so ya ce zan sayar maka da wayata, kuskure ne ce I can sell my phone for you. Okay, what do you say? The correct way of saying it is I can sell my phone to you. Okay, to you ma'ana shine kai zan sayarwa ɗin. Amma idan na ce na farko I can sell my phone for you, zai iya yiwuwa daidai. Amma idan ana nufin zan sayar da wayata don kai, okay, maybe don in baka kuɗin.
So it can take this meaning. So amma idan kana so ka ce zan sayar maka da wayata ka bani kuɗin, so dole ka yi amfani da to. So number five, it is wrong or it is incorrect to say he is driving fastly. Ma'ana yana tuƙi da sauri ko da gudu kenan. Sai dai mu ce he is driving fast. He is driving fast. Yana tuƙi da sauri. So mutanen da suke sa ly suna ɗauka cewa kowace adverb tana zuwa ne da ly, and that is wrong. Okay? Adverbs are words that usually end in ly. Okay? But there is an exception. Ba kowace adverb ba ce take ƙarewa da ly. Wata tana zuwa ne yadda take kamar fast. Okay? Mun san cewa ana samun adverbs yawanci from adjectives, okay, by adding the ly. For example, angry, za ka ce angrily, cikin fushi. Happy, wanda yake cikin farin ciki. Happily, cikin farin ciki. Hungry, wanda yake jin yunwa. Hungrily, cikin jin yunwa misali. Okay, so amma kuma akwai kalmomin da suke adverbs ne amma ba sa ƙarewa da ly. Kamar a nan mun kawo fast, kamar always ita ma. He always comes late. Ko da yaushe yana zuwa a makare. To kaga always ita ma adverb ce a nan. So number six, it is incorrect to say, "Let me drink Panadol." Okay, the correct way of saying it is "Let me take Panadol." Bari in sha Panadol kenan. So kuskure ne kai amfani da drink. Okay, domin kalmar drink ana amfani da ita da abin da za ka ɗaga shi ka sha ka kwankwaɗa. Kwat kwat misali. Kamar water, za ka iya cewa "Let me drink the water." Amma ka ga maganin Panadol ai ba ana ɗaga shi sama ana sha ba ne. Okay, to shine kuskuren. Kuma number seven, it is incorrect to say "I will drink the orange." Shi ma lemo kuskure ne kai amfani da drink. The correct way of saying it is "I will eat the orange." Ma'ana in Hausa ne zaka fassara sai ka ce zan sha lemon. Amma a Turanci dukkan fruits, 'ya'yan itatuwa kenan, ana eating ɗinsu ne. Kuma kamar Bature ya fi Bahaushe dabara a nan da ya yi amfani da eat a 'ya'yan itatuwa. Kaga kamar lemo, ai ana taunawa ne kafin a haɗiya. Okay? So kaga kalmar eat za ta fi ɗauka a maimakon drink. Amma it is also correct when you are talking about the juice of the fruits, ka ce "I will drink the orange juice." Kaga nan an matse shi ya zama ruwa kenan, to za ka yi amfani da kalmar drink. Amma idan ba a matse shi ba, sai ka tauna za ka matso ruwan ka haɗiye. So dole a yi amfani da eat. I will drink the apple. Okay, I will eat the apple. I will eat the banana. Okay, da sauransu da sauransu. So number eight, it is incorrect to say "I will write an exam tomorrow." Zan rubuta jarabawa gobe. An examination is not written, it is taken. The correct way of saying it is "I will take an exam tomorrow." Ko "I will do an exam tomorrow." Ko kuma ka ce "I will sit for an exam tomorrow." Okay, we have three ways of saying it kenan. Hanyoyi guda uku. Ko ka ce "I will take an exam," zan yi jarabawa gobe. "I will do an exam," zan yi jarabawa gobe. Ko kuma "I will sit for an exam." So duka waɗannan hanyoyin guda uku su ne daidai. So we can go to number nine.
It is incorrect to say he is a graduate of English, for example. He is a graduate of English. This is incorrect. The correct way of saying it is he is a graduate in English. Okay, the word graduate goes with the word in. Ma'ana shi ya gama digiri ne a Turanci. Okay, but you can say he is a graduate of BUK. Okay, he is a graduate of BUK. To wannan shi ma yayi. Sannan kuskure ne shi ma ka ce he is a lecturer of English. Ba ta tafiya da of. Kalmar lecturer ita ma ba ta tafiya da of. Okay, amma za ka yi cewa he is a lecturer in English at BUK misali. To wannan shine daidai. So here the word graduate doesn't go with of, and the word lecturer doesn't also go with of. So let's go to number 10. Okay, number 10 a Turanci kuskure ne za ka wa mutum tayi na wani abu ko abinci. Misali ka ce, "Please come and chop some cake," misali. Please come and chop some cake. This is incorrect. Okay, this is the correct one. Please help yourself to some cake. Za ka yi wa mutum tayi sai ka ce masa "Help yourself to", sai ka faɗi abin da za ka yi masa tayi ɗin. Okay, so help yourself to some cake. This is the correct way. Amma akwai wasu ma da suke cewa "Please come and join us." Okay, shi ma ba a faɗa. Sai da kawai ka ce "Please help yourself to some rice." Kuma it is also allowed to say, for example, to just mention the name of what you are offering. For example, cake. Okay, dole in a rubuce ne ma akwai alamar tambaya. When you are saying it, kuma za ka bayyana kamar tambaya kake. Okay, ka ce cake, ma'ana shi ma tayi ake. Water, meaning do you want to drink some water? Ko help yourself to some water. To shi ma duk ana amfani da su wurin yin tayi kenan. So a nan za mu tsaya insha Allah. And don't forget to subscribe, danna mana subscribe domin samun dukkan bidiyon ɗin da muka ɗora. And thank you so much. See you next time.